Duk wanda kaga yana kyautatawar, wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi. Duk wanda kaga yana gyaruwa, yana gyaruwa ne wa kansa. Ka yi ƙoƙari kowane ɓangare, kowane ɓangare ka zauna ka yi nazari, ka kalli kanka, ka kalli matsalolinka, ka dubi hanyar da za ka bi ka warware su. Haka ake yi. Idan kana magana kai makaryaci ne, kar ka jira wani ya zo ya ce ma ka ji tsoron Allah, ka daina ƙarya. Kai lokacin da kake ƙaryan ka sani. So ka zauna ka duba kanka. Don Allah ce qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake ta. Qad aflaha man tazakka, wanda ya tsarkaka. A can ya ce wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi. To kai tunanin ya za a yi ka bar ƙaryan. Ɗaya daga cikin hanyoyin da zaka duba shine wace riba kake ci in kai burge mutane kake yi. Kai ne kawai baka sani ba, dukkansu sun san kai makaryaci ne. Ai yana daga cikin wautar mutane, akwai wadda yake bin kan mutane ya gaya musu ni makaryaci ne? Ai gano shi ake yi. Haka ne. Idan an ce mutum annamimi ne ko magulmaci ne, zuwa yake tara mutane ya ce musu ni magulmaci ne? Surutan ka da a gane ka. So idan ka ɗauka kuma kana zaune da mutane wai kai ba a san ka ba, to ka yaudari kanka. Yadda kuke taruwan nan, in kai marowaci ne kowa ya sani. Ba yi ka ce musu kai marowaci ba ne. In kai mai son kai ne, haɗamamme ne, kowa ya sani. Inda za a kawo wani abu kafin ka sa hannu, wallahi tsakanin su kowa ya san wani in ya zo biyu zai ɗauka, ba zai ɗauki ɗaya ba. Kowa ya sani. Amma haka ne ko ba haka ba ne? To Alhaji Aliyu, kai yanzu da ka gano mutane, kana jin su ne ba su gano ka ba? Ai ba wanda yake bin kan mutane ya gaya musu. Idan mutum yana ɗauke-ɗauke a cikin gida ko a tsakanin mutane, shi yake bin mutane ya ce musu ina ɗauke-ɗauke? A'a. So yadda kaga ka san mutanen gidanku, haka mutanen gidanku sun san ka. So in ka ɗauka ba su san ka ba, ka ɓata lokacinka ne. Kawai kowa ana kallon shi da abinsa ne. Ka san wani ana tare ba shekara da shekaru, wai kuma ba a fahimce shi ba. Ba fahimce ka ba? An fahimce ka. An fahimce ka. Eh. Akwai wadda ko zama ake yi, in ya zo ya zauna, an san inda zai ga wani abu na sayarwa na buƙata, zai kira a saya wa mutane. Su mutanen sun sani ko ba sani ba? Sun sani? Sun sani, Malam Kusi. To matsalar da mutanenmu suke samu, shi fa ya fahimci kowa, kuma yana ma kowa kallon da, amma shi yana ganin shi zai matse. Shi ba a san shi ba, a an san ka. To ka zauna ka yi nazari, ka zauna ka yi nazari. Kuma ai Malam Guya ba ai za ka lura, yanzu akwai lokacin da kana zaune, wani sai kun haɗu ya ce rannan na wuce ka a waje kaza, amma kai baka gan shi ba. Ka lura? Wallahi kai ma inda kake zuwan nan ana ganin ka. Wallahi ana ganin ka. Wallahi ana ganin ka. Saboda kuna zaune, wani zai zo ya wuce a gun mutum biyu ko uku sun ga wucewan shi, kai baka gani ba. Wallahi inda kake zuwan nan ana ganin ka. In kuma kai kana ganin ba a ganin ka, to rayuwa ce baka fahimta ba. Rayuwa ce baka fahimta ba. Yadda kake ganin mutane suna ganin ka. Kawai ka gyara, ka gyara. Eh, ka gyara, ka gyara. Eh, duk waɗannan mutane da ka gani a kurkuku a rufe, akwai waɗanda tsautsayi ne ya hau kansu. Su masu laifin wadda suka yi laifin, ba wadda yake jima kansa a ranar inda ya san zai yi laifin a kama shi zai je yi laifin. Kana fahimta? Kawai ya gama aunawa ne 100% ba matsala. Yana taba abin wani sai ji an yi ihu. Bai san wadda ya yi ihun shi yana kallonsa ba. Amma haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Kawai a ranar sai ta tashi. Wadda ya ganshin yana nan daga wundonsa na hangensa, shi yau bai san ana kallonsa ba.
To ka zauna ka duba al'amuranka na gyarawa ka gyara. Wallahi damar da muke da ita, wannan rayuwa da muke yi kafin ta ƙare ba ƙaramin arziki ba ne. Ba ƙaramin arziki ba ne. Ba ƙaramin arziki ba ne Allah ya mana. Allah ya sa mu yi amfani da damar. Allah ya ce, thumma la yamutu fiha wa la Yahya. Qad aflaha man tazakka. Haƙiƙa ya rabauta wadda ya tsarkaka, wadda ya tsabtace imaninsa, wadda ya tsabtace aikinsa, wadda ya tsabtace halayensa, ya rabauta, ya rabauta. Wa zakara isma rabbihi fa salla, ya kuma ambaci sunan ubangijinsa ya tsaya yayi, ya dage ya tsaya yayi sallah. Wa zakara isma rabbihi shine ya tuna Allah. Wa zakara isma rabbihi ya ambaci Allah. Wa zakara isma rabbihi ya tsaya yayi addini. Fa salla, ya tsaya yayi sallah. Yana da alaka da Allah kuma ya tsaye da sallah. Allah sai ya ce, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Allah ya ce, a'a, kuna fifita rayuwar duniya. Kuna fifita rayuwar duniya akan lahira. Ba fa neman duniya ne matsala ba, fifita ta akan lahira shine matsala. Wata harka ce da za ka yi, Allahu akbar. Wata harka ce da za ka yi gaba ɗayanta shekara 30 ne ko 40, gaba ɗaya ka yi har an sallame ka. Amma a kan wannan sai ka yi watsi da lahirarka. To inda matsalar take shine fifita rayuwar duniya a kan lahira. Allazina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah.
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد.
Allazina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah. Allah ce su ne waɗanda suke fifita rayuwar duniya akan lahira. Inda matsalan yake kenan. Fifita rayuwar duniya akan lahira. Fifita rayuwar duniya akan lahira. Fifita rayuwar duniya akan lahira. Kalla bal tuhibbuna al-ajila.
كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة.
Kalla bal tuhibbuna al-ajila. Allah ya ce a'a, kuna mugun son duniya. Wa tadharuna al-akhirah. Allah ce kuna watsi da lahira. Idan bacin rai ne, bacin ran lahira shine bacin rai. Duk matsalolin da ka gani a duniya wallahi wasa ne in an hada su da na lahira. Idan jin daɗi ne, jin daɗin lahira shine jin daɗi. Duk jin daɗin da ka gani a duniya wasa ne in an hada shi da lahira.